Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Daga bisani dai Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan jihar Kano kuma mai rusau, tunda dai kirarinsa ya koma haka a wajen 'yan jihar Kano da ma sauran ƙasa Najeriya baki ɗaya, yayin da aka ikifati da kuma kiyasin wajen ganin cewa tunda aka gudanar da wannan zaɓe na shekarar 2023 ba a samu wani gwamna wanda ya rusau ko kuma ya lalata dukiyar talakawa sama da gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf ba. Sai dai ta wani ɓangaren mutane suna cewa ya kamata a daina kallon shi da wata jujjuyan manufa, duba da yanayin yadda sabon gwamnan jihar Kano yake da manufar rusau ɗin, wanda manufarsa ta rusau ɗin kowa da kowa ya san da cewa manufar tsohuwar gwamnati ce ta lalatawa, wanda shi kuma ya ɗau niyyar gyara. Wanda yanzu kuma sai muka jiyo wata magana a bakin sabon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Abba Kabir Yusuf, yayin da yake cin alwashi da cewa dukkanin wata katangar Kano to lallai babu shakka za a maida ita katanga, yanayin yadda aka hango katangan ganuwar Kanan sun rurrushe, wanda ya ci alwashi da cewa hakikanin gaskiya dukkanin wani inda aka san an rushe to lallai da wannan ɓanɓorin da aka rushe ɗin da shi za a amfani wajen ganin cewa an tada katangun Kano. Kaga kenan babu damar da inda aka rushe za a ce za a ƙara mai da gini a wajen, wanda wasu mutanen suke cewa rushewar da yi wani ginin zai yi wanda zai ƙara ƙawata wajajen. Sai dai a wannan magana tashi da yi, kaga kenan babu alamun hakan. Sai dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me yasa Abba Kabir Yusuf din yayi wannan magana, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran. Hakika Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wannan magana ne a daidai lokacin da mutane suke tunani da kuma hasashen dukkanin inda Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya rushe a jihar Kano to fa babu shakka zai musanya wani abin a wajen, wanda mutane suke hangen hakan, sai kuma suke tunanin a shi ma zai sayarwa da wanda yake ganin zai sayarwa ne, duba da yanayin idan wata gwamnatin ta zo ita ma ta rushe. Sai dai ko kaɗan ashe ba haka ne a zuciyar gwamnan namu ba na jihar Kano. Abin da yake a zuciyarsa shine a gyara inda ya lalace a jihar Kano, ba wai a zuwa bata ba. Yayin da ya rusa wannan waje, yana nuna wa duniya cewa wannan fili na jihar Kano ne, kuma haka zalika al'ummar jihar Kano suna da buƙatar filin da aka je aka gine-gine. Kaga kenan shi kansa wannan rushe-rushen aiki ne ba wai ɓanna ba, amma wasu mutanen suna ganin cewa wannan rushe-rushen babu shakka tsintsar ɓanna ce. To sai dai kuma a yanzu haka bayan da ya gama rushe-rushen sai yake bayyana wa duniya cewa duk wata katanga da take ta ganuwar Kano wacce ta zube ƙasa, lallai da waɗannan ɓanɓori waɗanda aka rurrushe waɗancan wajaje da sauran abubuwan mora da su ne za a je a haɗa a tada wannan katanga ta ganuwar Kano. Aiki ya zo yi shi ba wasa ba, a don haka masu kallonsa da wata manufa ya kamata su sauri su daina, a cewar Abba Kabir Yusuf ɗin kenan. Sai dai kuma da kayin wannan bayani na Injiniya Abba Kabir Yusuf ga sabon gwamnan jihar Kano, nan take waɗansu mutanen suka fara mayan mai da martani wajen cewa wai mai rusau ne don ya ga waje ya rushe yake cewa wai zai je ya samu irin yanayin yadda za a magance rusau ɗin. Lalle babu shakka babu wani abu da za ka yi a wannan gwamnati taka sai dai rusau. A wannan kallon da mutanen jihar Kano suke mai, a wannan kallon ne shi kuma yake so ya samu dama wajen ganin cewa lalle babu shakka shi ma ya gyara jihar Kano. Yayin da muka tattauna da mutane da dama muka ji ra'ayoyinsu a dangane da rusau ɗin da ake faman yi a wannan jiha ta Kano, yayin da suke bayyana wa duniya cewa su duka ba sa goyon bayan wannan rusau, sai dai kaɗan daga cikinsu waɗansu suna faɗan hujjojinsu na yin rusau ɗin, yin rusau ɗin alfani ne, wanda suke cewa hakika wannan rusau ta tabbata a yi ta kuma ta tabbata kada a daina yin ta, duba da yanayin yadda mutane suka kasance mugaye suka sai filin talakawa. Haƙƙin talaka na talaka ne, haka zalika alhakin ɗan jihar Kano na ɗan jihar Kano ne. Mafi akasarin waɗanda suka mamaye wannan waje 'ya'yan gwamna ne da kuma waɗanda ba 'yan jihar Kano ba. Arzikin jihar Kano na ɗan jihar Kano ne, kuma a takurawa talakan jihar Kano kuma a cinye filinsa. To masu mu na yau da kullum, muna jira mu ji ra'ayoyinku a dangane da furicin mutane da suke akan wannan gwamnati.